Masu kallon YouTube channel ɗina, ina muku barka da wannan lokaci. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani bidiyo da ya sha bamban da irin wanda in saba kawo muku. Wannan bidiyon kuwa shine zan muku magana ne akan WhatsApp mai ƙwaƙwalwa. Watan WhatsApp ne amma yana da tunaninsa, yana da ƙwaƙwalwa, zai ke maka aiki da kansa ba tare da ka taɓa ba. To domin ku ga ya hakan za ta kasance, ku biyo wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Hausa TV YouTube channel.
To da farko bara muku takaitaccen bayani akan shi wannan WhatsApp mai ƙwaƙwalwa ɗin. Ba wani WhatsApp ba ne face WhatsApp GB. Shine ake kira da WhatsApp mai ƙwaƙwalwa saboda sun yi modifying ɗin shi, yana iya yin abubuwa da dama saɓanin yadda shi normal WhatsApp yake yi. Kamar yanzu dan ce muku WhatsApp mai ƙwaƙwalwa, za mu yi magana ne akan wani abu da ake ce mishi auto reply. Kamar yanzu mutane masu aiki da WhatsApp sosai ko masu mutane da yawa ko ma masu yin business a WhatsApp, to wannan auto reply ɗin yana matuƙar taimakawa sosai. Dalili kuwa shine mutane sun maka yawa, kowa yana maka sallama da magana, yana so ka bashi attention ɗinka. To kaga mutum ɗaya dai aka ce ba inji ba, ba komai ba, akwai lokacin da dole ba za ka iya ba wa kowa amsa ba. To shi wannan auto reply ɗin zai taimaka wajen ba wa kowa da kowa amsar tambayar da yake maka. To ta yaya? Ta yadda za ka yi hakan kuwa shine kai da kanka za ka seta shi. In ka shigo cikin WhatsApp ɗinka GB, kar ku manta na ce GB. In ka shigo cikin WhatsApp GB, ta sama da shi wannan ɗigo ukun da kuke kalla. In ka taɓa, akwai wani waje da aka sa maka auto reply, gashi nan kamar haka. Da zaran ka taɓa, zai nuna maka feji kamar haka. Ƙasa gashi nan an sa maka plus. To abin da za ka yi na farko shine ka taɓa kan wannan plus ɗin. Kusan mu al'adunmu na Hausawa ko 'yan Arewa, duk wanda zai maka magana zai ce maka salam ne tashin farko. To ka san wannan amsar da aka bashi kai ma ita ce wa alaikum salam. To ba buƙatan sai ka bashi wannan amsar da hannunka, sai ka zo nan wajen. Ga wani waje an rubuta maka if equal, kar ku manta nan za ka taɓa. Sai ka zo ka saka salam a sama. Ƙasa kuma amsar da kake so ka ba wa duk wanda ya aiko maka wannan salam ɗin ita ce wa alaikum salam. Gashi nan kamar yadda kuke gani na rubuta. To sai ka sako ƙasa, gashi na su tambaye ka kana so duk wanda ya ce salam a cikin WhatsApp ɗinka ya bashi amsa, shine bot ɗin yan kenan. Ko kuma kana so a group duk wanda ya magana ka bashi amsa, ko kuma iya contact ɗinka wanda suka aiko ma. To sai ka zaɓi iya contact ɗinka tunda dama da saboda su kake so ka saka abin nan. Da zaran ka saka wannan, sai ka yi ƙasa. Gashi nan sun baka wani waje start time da kuma end time. Amfanin nan wajen shine in ka seta shi, kana za ka iya seta shi a duk awannin da kake so ki ba da wannan amsar in an tura mishi wannan salam ɗin. To yanzu misali in kana so ki maka working 24 hours, watan ko da yaushe kada ya tsaya kenan. Start ɗin nan sai ka sa mishi ƙarfe 12 da minti 00, sai ka saka mishi AM, watan ƙarfe 00 na dare kenan, 12 dare kenan. End kuma sai ka sa shi ƙarfe 11 da minti 59 PM, shi ma dai na daren kenan. Kun ga wannan lokacin minti ɗaya ne kawai wannan auto reply ɗin ba zai aiki ba a cikin 24 hours. Tun ka gama sai ka danna good ɗin nan. To abu na biyu kuma shine bacin an ce maka salam ko kuma an ce maka hi, duk da kasancewa salam ɗin ma ana aiko ta daban-daban ne. Wani zai aika maka SLM, wani kuma zai aika maka salam full. To sai ka duba ka gani wanne aka fi aiko ma ko kuma da wanne da wanne ake iya aiko ma, duk sai ka bi kai setup ɗin nan kamar yadda kai na farkon nan. Tambaya ta biyu kuma shine zaka ji wani bacin salam ɗin zai ce maka ya kake, ya gida, ya aiki. Duk da ma wannan tambayan gaskiya tana ɓata wa mutane rai sosai. Baka san mutum ba, baka komai baka zo kana ya gida, ya aiki, ya iyali, ya waye, ya waye, abin da ya duk bai shafi mutum ba. In business ya kawo ka ku yi da shi, in ma me ya kawo ka dai ku yi da shi kawai is better. To sai ka saka misali in kan ce maka ya aiki, ga amsa kamar yadda kuke gani ina saita shi ma kamar yadda in saita na farko, sai ka sa alhamdulillah. Kowace irin tambaya dai kake ganin an fi yawaita yi ma, sai ka zo ka saka ta, sai ka sa amsar ta. To hakan zai taimaka maka wajen kai kana yin wani aikin ka daban a cikin WhatsApp ɗin, ko kuma dai kana online ne amma kana wani abu, to duk wanda ya maka irin wannan gaisuwar ko tambayar ko ma wani abu, zai ke bashi amsa da kansa shi WhatsApp ɗin. Ta yadda kuwa ake samun WhatsApp GB shine babu shi a Play Store, babu shi a App Store. Iya yanda aka same shi ne ka shiga cikin Google Chrome ɗinka, ka rubuta GB WhatsApp download, saboda wasu nasu in ya expire sun nemi wani ya tura musu ko wani abu suke iya ƙara ɗaukowa. To da zarar ka rubuta zai baka fejin ga wajen da zaka je ka ɗauko shi. Zaka iya ɗaukowa WhatsApp GB a nan. Kuma in ka duba description na wannan bidiyon ma, na ajiye muku link ɗin da zai kai ku wajen da za ku ɗauko WhatsApp GB. To a nan bidiyon nan da ya zo ƙarshe, ina fatan ya ƙayatar da ku kuma zai amfanar da ku. Ga mai son abota da ni a Facebook ko a Instagram ko a Twitter, Zai iya samu na akan wannan suna mai suna AMG Sadiq. Haka a TikTok ma. Sannan kuma da ka iya chatting da ni a Telegram ko kuma a WhatsApp akan wannan namba da kuke gani. Sannan ina da group a cikin Telegram na wanda duk wanda yake so ya kasance a group ɗin zai iya duba description, shi ma zai ga link na wannan group nawa na Telegram, sai ya shiga domin yake samun wasu abubuwa na da nake yi, da kuma shi ma in yana da wani abu da yake so ya gabatar mun ko ya gabatar wa mutane, zai iya gabatarwa a cikin wannan group ɗin. Na gode, ni ne naku Sadiq. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV.
AMG
Hausa TV.